على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano a wannan yammaci na Juma'a. Yau muna 25 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 17 ga watan 10 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin surati Ali Imran, wanda ba mu gushe ba a cikin tafsirin aya ta 135. Wannan kuma shi ne darasinmu na 96 cikin wannan sura. Kafin mu shiga karatu, akwai Alhaji Sule Dogo, wanda Allah ya yi wa matarsa rasuwa jiya. Haka nan akwai ɗan uwanmu Alhaji Bashir Abdulsalam mai gari, wanda shi ma Allah ya yi wa kakarsa rasuwa a ɗazu-ɗazunan da safe. Haka nan akwai ɗan uwanmu Honorable Salihu Muhammad Sagir Takai, da shi ma Allah ya yi wa matarsa rasuwa, wanda jiya aka yi jana'izarta. Mu saka su su duka a cikin addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. Allah ya musu rahama, Allah ya sa sun huta. Allah ya kai haske kaburburansu. Allah ya yawata musu makwancinsu. Allah subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyukansu, ya yafe musu kurakuransu. Allah subhanahu wataala ya sanya aljanna ce makomarsu. Abinda suka bari a bayansu na 'ya'ya da jikoki da 'yan uwa da masoya, Allah subhanahu wataala ya alkinta su. Allah kuma ya ba su ladan haƙuri da dangana. Allah ya jikan duka 'yan uwanmu musulmi maza da mata waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya gafarta musu. Marasa lafiyar mu a gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Allah ya cika mana da imani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, sune waɗanda idan suka aikata mummunan aiki ko kuma suka zalunci kawunansu, zakarullah, sai su tuna da Allah, fastaghfaru li dhunubihim, nan take sai su nemi gafarar zunubansu. Man yaghfiru dhunuba illa Allah, wane ne yake gafarta zunubi ba Allah ba? Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba sa dogewa akan abin da suka aikata suna sani. In ce wannan sifa ce daga cikin sifofin da Allah subhanahu wataala ya ambaci masu takawa da ita, sifofi waɗanda su ne sifofin waɗanda suka cancanci gafara daga ubangijinsu da aljanna wacce faɗinta shine faɗin sammai da ƙasa. Allah subhanahu wataala ya faɗi kyawawan sifofinsu da mu'amalarsu da mutane. Allah subhanahu wataala ya sifanta su da al-infaq, suna ciyar da dukiyarsu ba ƙaƙƙautawa ko da yaushe. Sannan ya sifanta su da gintse fushinsu da haɗiye fushinsu, ba sa bari fushinsu ya musu tasiri ya galaba a kansu. Sannan ya sifanta su da cewa mutane ne masu afuwa.
ga mutane waɗanda suka yi musu laifi, sukan yafe musu su ƙyale su ba tare da sun yi wato ɗauki fansa ba ko sun yi ramuwa. Sannan ya sifanta su da al-ihsan, cewa mutane ne masu kyautatawa, ba wai kawai afuwa ba, a'a za su bi ma wanda ya saba musu da kyautatawa. Sannan sai kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi wato alaƙar su kuma da Ubangiji, nan ma suna da kyakkyawar alaƙa da Ubangiji yayin da suka kasa a cikin abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora musu, shedan ya yaudare su a wani lokaci daga cikin lokutansu, suka yi abin da yake saɓan Allah ne, ko kuma suka bar wani abu na wajibi da Allah ya ɗora musu, to ba sa wata-wata, nan take suke neman gafarar Allah. Shine fastaghfaru li dhunubihim. Wannan fa'u din fa'u ta'qib ce, wato ba sa ɓata lokaci, nan take da zarar suka yi laifi to za su tuna da Allah, za su tuna cewa wa suka yi wa laifin nan shine Allah, za su tuna girmansa da matsayinsa da girman uƙubarsa, girman kamunsa da damƙarsa, da girman ni'imar da Allah subhanahu wataala ya musu tanadi idan sun bi shi. To nan take sai su nemi gafarar Allah su tuba. Allah kuma ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wane ne zai gafarta zunubi ba Allah ba? Babu shi. Wanda dai ya tabbatar maka da cikin rububiyar Ubangiji subhanahu wataala, aikinsa shi kadai yake yin sa, babu mai iya yin aiki irin nashi, babu mai ba da gafara ko ba da yafiya in ba Allah ba. Sannan Allah ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba sa dogewa su zarci akan abin da suka aikata na saban Allah, bayan sun san cewa abin da suke saban Allah ne, kuma sun san cewa duk wanda ya mutu yana wannan saban bai tuba ba, to ya jefa kansa cikin fushin Allah ne kuma zai gamu da azabar Allah. Sun san cewa Ubangiji subhanahu wataala mai karɓar tuba ne, duk sanda bawansa ya tuba, Ubangiji yana karɓar tubansa. Allah baya watsi da bawansa wanda ya zo yana neman a gafarta masa yayin da ya laifi. Alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqat wa anna Allah huwa at-tawwabur rahim. Allah ce ashe ba su sani ba cewa Allah shine wanda yake karɓar tuba daga bayinsa kuma yake karɓar sadakokinsu, sannan kuma Allah subhanahu wata'ala mai yawan karɓar tuba ne kuma mai yawan jin ƙai. Huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu 'an as-sayyi'at wa ya'lamu ma yaf'alu ma taf'alun. Allah subhanahu wata'ala shine wanda yake karɓar tuba daga bayinsa kuma yake yafe laifuffuka, yana sane da abin da kuke aikatawa. To a nan sai Allah subhanahu wata'ala ya sifanta waɗannan bayin nasa da cewa sun haɗa abubuwa da suka shafi nadama akan abin da suka aikata na laifi, sannan kuma suna wato da ƙuduri mai ƙarfi a zuciyarsu na cewa ba za su kuma komawa zuwa ga wannan laifin ba. Sannan nan take suna barin abin da suke yi da gaɓoɓinsu, wato su nuna cewa wato su bayyana nadama akan abin da suka yi na laifi, sannan kuma a zuciyarsu su ƙudurci cewa ba za su kuma komawa zuwa ga wannan laifin da suka aikata ba, sannan kuma nan take za su bar abin da suke ciki na laifin, ba za su doge a kansa ba da gaɓoɓinsu, sannan kuma su nemi gafara da tuba da harsunansu. Wannan shine abin da suke yi, kuma wannan ita ce tuba. In aka ce tuba, ana nufin wato ka yi nadama akan abin da ka aikata na laifi, sannan kuma ka ƙudurci cewa ba za ka sake aikata irin wannan laifin ba kana sani. Sannan kuma idan a cikin laifin kake, to nan da nan ka fita daga ciki. Idan wani abu ne na laifi a tare da kai, ka yi watsi da shi, sannan ka ci gaba da neman gafara da neman da istighfari zuwa ga Ubangijinka. To wannan shine sharuɗan tuba wanda yake tuba na gaskiya. Abu Abdullahi Al-Qurtubi a tafsirinsa Al-Jami' li Ahkam Al-Qur'an yana cewa malamanmu suna faɗa, wannan maganar ya ɗauko ta ne daga malaminsa Abu Al-Abbas Al-Qurtubi daga cikin littafinsa Al-Mufhim. Yace malamanmu suna cewa al-istighfarul matlub huwa alladhi yahullu 'uqad al-israr wa yathbutu ma'nahu fi al-janan la at-talaffuz bil lisan.
Wato yana cewa neman gafara wanda ake nema daga wajen wanda ya laifi, al-istighfar, wato istighfari wanda shi shari'a take buƙata, shine wanda yake warware duka wani kulli na dogewa ko zarcewa akan wannan abin da yake cikin zuciya. Wato ya cire maka jin cewa wannan abu wataƙila ba shine ƙarshe ba, a'a, ka riƙa jin cewa wannan abu shine ƙarshe, ba za ka kuma komawa ba. Sannan wannan ma'anar ta dasu a cikin zuciyarka. Wannan shine istighfarin da shari'a take cewa a nema. Ce a istighfari a nemi gafara, to da wannan ake nufi. Ba wai kawai firici na baki da harshe, wato da harshe ba kawai. Ba mutum kawai ya riƙa furta istighfari ba, bai ma san me yake faɗa ba. Ai mu ce astaghfirullah, amma bai ma san me ya faɗa ba, kuma zuciyarsa ba ta da alaka da abin da bakinsa yake furtawa. Wannan ba shine istighfari ba. To shine yake cewa wa amma man qala bi lisanihi astaghfirullah wa qalbuhu musirrun ala ma'siyatihi fastighfaruhu dhalika yahtaju ila istighfar. Amma mutumin da zai ce astaghfirullah, ina neman gafarar Allah, amma zuciyarsa na cike da wannan saban Allah, bai rabu da zuciyarsa ba, yana ci gaba da zama a cikin zuciyarsa, ransa yana jin cewa ko gobe ya sake samun sa'a zai yi wannan saban. To wannan istighfarin nasa yana buƙatar shi ma ya masa istighfari. Kuma wannan abin idan ƙanƙanin ma laifi ne, to daga lokacin ya koma babban laifi. To shine yake cewa an ruwaito daga Al-Hasan al-Basri, wannan babban tabi'i mai tsoron Allah, wanda ya rasu shekara ta 110 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa istighfaruna yahtaju ila istighfar, istighfaruna yahtaju ila istighfar. Wato neman gafarar mu da muke yi, istighfarun da muke yi, shi ma yana buƙatar istighfari. To shi ne a nan Qurtubi sai yake ta'aliki, yake cewa to ka duba fa, yana faɗar wannan ne fa a zamanin su, to zamanin tabi'ai. Al-Hasan al-Basri yana cikin tabi'ai, yana cikin wanda ya ga Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, mutumin Basra ne, kamar yadda muka ce ya rasu shekara ta 110 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya ce cewa ka duba fa, shi fa a zamanin sa ne yake cewa istighfarin sai yana buƙatar istighfari. Sai Qurtubi ya ce fa kaifa fi zamanina hadha, to ina kuma a zamanin nan namu, alladhi yura fihi al-insanu mukibban ala adh-dhulmi, zamanin mu da zaka ga mutum ya dukufa akan zalunci, harisan alaihi la yuqli, ya dage akan zalunci ba kakkautawa, wasubhatu fi yadihi, amma yana riƙe da carbi, za'iman annahu yastaghfirullah min dhanbihi, yana nuna mutane ai istighfari yake yi. Ce gashi nan dubu dubu cikin zalunci, cikin laifi, cikin zunubi, amma yana riƙe da carbi yana nuna wa mutane shi istighfari yake yi. Sai al-Qurtubi ya ce wa zalika istihza'un minhu wastighfaf, wannan ai izgili ne kuma da renin wayo, izgili yake yi wa Allah da kuma rena wayon mutane. Alqur'ani kuma yana cewa wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kada ku riƙi ayoyin Allah, wato hukunce hukuncensa, kada ku riƙi hukunce hukuncensa da izgili. To kaga shi yana cewa Al-Hasan al-Basri yayi magana irin wacce a zamanin sa na tabi'ai, to ina kuma da ya halarci zamaninmu, da ya halarci zamaninmu, zamanin da shi al-Qurtubi Abu Abdullah ya rasu hijirar manzo Allah tana shekara 671, 671, wato a ƙarni na bakwai ya rayu. Yanzu muna ƙarni na 15. To mu kuma me zai faɗa da ya halarci irin wannan zamanin namu kenan? Idan yana ganin cewa waɗancan masu riƙe carbi suna nuna wa mutane su neman gafarar Allah suke, su kaza suke yi, yana ganin isgili suke yi wa Allah, tunda suna cikin saɓon Allah dumu-dumu, ba su daina ba, amma kuma suna kiran abin da suke istighfari. To da a ce ya zo wannan zamanin ko me zai ce? Zai ga mutum wato da kwama-kwaman carbi, amma ya fi kowa, in ka binciki da tarihinsa da labarinsa mala, ya fi kowa zaƙewa cikin saɓon Allah, cikinsa yake dumu-dumu, shine cinsa shine cansa, amma kuma sai ya gan shi da zabgegen carbi, ko yana istighfari.
To idan wancan zamanin, wanda tsoron Allah a wancan zamanin babu ko shakka ya fi tsoron Allah a yanzu, masu tsoron Allah a wancan lokacin sun fi na yanzu, amma Al-Qurtubi yana ganin cewa abin ya lalace, ya ta'azzara, to ina kuma da ya rayu a cikin zamanin nan namu da aka mai da addinin Allah ya zama wasa, aka mai da ambatan Allah, sunan Allah, aka mai da ambatan shi ya zama wasa, ko ina za a iya ambatan shi da kowace irin siga. To shine ya ci gaba da cewa malamai suna faɗar, shi Al-Qurtubi ya ci gaba da cewa malamai suna cewa abin da yake sawa mutum ya ji wato ya tuba ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala shine dimantar tintintini cikin littafin Allah subhanahu wataala, karanta littafin Allah da duba zuwa ga abin da littafin Allah ya kunsa na ainihin bayanin gidan aljanna da abin da Allah ya wa mutane masu biyayya masu da'a tanadinsa a gidan aljanna na ni'imomi, da kuma bayanin gidan wato gidan jahannama da irin abin da Allah ya tanada a cikinsa na tsoratarwa na azaba ga waɗanda suka saba masa. Ce to lokacin da mutum zai dimanci wannan sauraron karatun Alƙur'ani da ma'anoninsa da jin abin da Alƙur'ani ya ƙunsa na bayanin ni'imar Allah da azabarsa, ya ce to wannan zai sa masa tsoron Allah a zuciyarsa, zai sa tsoron Allah ya ƙarfi a zuciyarsa, kuma ya sanya masa har ila yau kyakkyawan fata na ni'imar Allah subhanahu wata'ala. Ya ce to kuma wannan shi zai sa ya riƙa jin tsoron uƙubar Ubangiji, yana kuma fatan samun wato rahamar Ubangiji, sai ya haɗa ar-raghbatu war-rahba, sai ya ƙara jin kwaɗayi yayin da yake karanta ni'imomin Allah, yake tunani a cikinsu, sannan sai kuma ya ƙara tsoron Allah yayin da yake karanta ayoyin da suke magana akan uquba. To wannan zai sa shi ya ji cewa lalle yana buƙatar tuba daga abubuwan da yake aikatawa na laifi. Shi yasa har koyaushe mutum yana laifi yana kuma so ya bar wannan laifin, to yana da kyau na farko ya riƙa tunanin girman wanda yake sabawa, ya riƙa kawo girman wanda yake sabawa a zuciyarsa. Wannan abin da nake wa nake sabawa. Tabbas idan ya hararo girman Allah da isarsa da ƙasaitarsa, babu shakka wannan zai sa masa tsoron Allah a zuciyarsa. Ya riƙa tunano girman azabar Allah da uƙubarsa ga wanda ya saba masa. Allah subhanahu wataala mai tsananin uquba ne, mai tsananin damƙa ne. Inna batsha rabbika lashadid, damƙar ubangijinka mai tsanani ce. Ya riƙa tuna wannan, sannan kuma ya riƙa tuna munin laifin da yake yi, ya riƙa tuna irin wato munin abin da yake aikatawa. Idan ƙarya ce, ya riƙa tuna irin yadda ƙarya take mayar da mutum ya zama wani wulaƙantacce a gaban mutane, wanda zai zama bai da daraja, gaskiyarsa ma ba a karɓa. Da aka gane cewa mai ƙarya ne, to ko gaskiya ya faɗa sai ga ana shakkarta, mutuncin sai ya zube. To riƙa duba munin abin da yake aikatawa na laifi, sannan ya ƙoƙari ya nisanci abubuwan da suke taimaka masa yi wannan laifin. Idan wasu mutane ne da yake halka da su, yake shiga cikinsu, yana hulɗa da su, su ne suke ingiza shi yana wannan laifin, to ya rabu da su, ya daina hulɗa da su, ya ƙaurace musu, ya nisance su. Sannan ya ƙoƙari ya shiga cikin mutanen kirki. Idan wasu abubuwa ne da yake yi su suke kai shi ga wannan laifi, yana karanta wasu littattafai ne ko yana wasu kalle-kalle ne, su suke jawo masa faɗawa zunubin da yake yi, to ya yi ƙoƙari ya kauce ma waɗannan abubuwa, ya nisance su, sannan ya kusanci mutanen kirki, ya shiga cikinsu, sannan ya dimanci sallah musamman a cikin jam'i tare da mutane a cikin jama'a. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Dan mutum ya dimanci sallah a lokutanta, ya kula da haƙoƙinta da wajibanta da rukunanta, to babu shakka za ta shiga tsakaninsa da aikata laifuffuka. Waɗannan abubuwa duka za su taimaka masa. Suna daga cikin abin da suke sa mutum ya samu tawfiki na Ubangiji subhanahu wataala, ya samu gamdakatar wajen ya rabu da abin da yake aikatawa na laifi. Kuma babu shakka Ya sani cewa Allah subhanahu wataala mai gafara ne, babu wani zunubi da zaka fuskanci Ubangiji kana neman tuba ya kiyafe maka, bal ma Ubangiji subhanahu wataala ya fi ka farin ciki da tubanka. Idan ka tuba, to farin cikin da kake ka tuba, to na Ubangiji ya fi wannan. Wannan duka yana nuna maka rahamar Ubangiji da luɗufinsa da ƙaunarsa da gabayansa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala mai yafiya ne, saboda ka kakkafin da ƙauna daga samun rahamarsa. Idan mutum ya yi haka, to babu shakka wannan shine yayi tuba, tuba ta gaskiya. Amma mutumin da zai riƙa cewa ya tuba, amma a ransa yana jin cewa gobe ma in ya samu dama zai yi irin laifin da yayi, wannan tuban nasa ba gaskiya ba ne. Ya tuba amma yana hararo, yana hango laifinsa, yana ƙoƙarin ya koma, to wannan ba tuba ba ne. Shi tuba sai ka yi shi da gaske har zuci, ba furuci na harshe ba kawai, ba furuci da baka ba. Wannan shine ake kira tuba. To idan mutum ya yi haka, to babu shakka ya shiga cikin wannan tawaga da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambata. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana sifanta waɗannan bayi nashi da cewa mutane ne waɗanda in suka yi laifi to abin yana damunsu. Abin yana damunsu. Sahal ibn Abdullahi Tustari yana cewa alamar wanda yake mai tuba shine laifinsa ma ya hana shi ci da sha. In ya saba wa Allah ya kasa ci ya kasa sha saboda damuwa. Yace ka thalathatil ladina khulifu, kamar mutanen nan guda uku da aka jinkirta tubansu ba a karɓi tubansu ba lokacin da suka fita yaƙin Tabuka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sifanta su da cewa ala thalathati alladhina khulifu hatta daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu. Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta irin damuwar da suka shiga. Ce daqat alaihim al-ardu bima rahabat, duk faɗin ƙasa, duk faɗin ƙasa sai da ta musu kunci. Da zanto ko ina suka shiga ji suke a takure suke, a takure suke. Wa daqat alaihim anfusuhum, kai hatta kawunan su, zukatan su ba sai da suka cika da kunci. Suka tabbatar da cewa babu inda za su samu kuɓuta sai wajen Allah. Babu wanda zai iya kuɓutar da su daga abin da suke ciki sai Allah subhanahu wataala. To haka halin wanda yake cikin laifi ya kamata ya kasance. Wannan aya har ila yau tana nuna mana cewa shi mai takawa ba ana nufin ma'asumi ba. Dan an ce mutum mai takawa ne, ba wai ana nufin cewa mutum ma'asumi ba ne. Ma'asumi shine wanda aka tsare shi daga aukawa cikin zunubai, aka tsare shi daga aukawa cikin alfahisha ko zulmun nafs. Wannan shine ma'sum. To amma mai takawa zai iya aukawa cikin laifi wani lokaci yayin da shedan ya ribace shi, ya hilace shi, bai ankara ba sai ya gan shi dumu-dumu cikin saɓon Allah. Bambancin sa da wanda yake ba mai takawa ba, shi wanda ba mai takawa ba zai saki jiki ya miƙe kafa, abin nema ya samu, sai ya ga cewa a ashe da can ma shi kansa bai waye ba, yanzu ne ma shi ashe kansa ya waye, sai ya ci gaba da abin da yake. Shi ko mai takawa a lokacin ne zai ji damuwa, damuwa ta ƙarshe, sannan nan da nan zai faɗaku ya dawo ga Allah subhanahu wataala ya nemi tubansa. Alladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Lace waɗanda idan shaytan ya kawo musu wani cafka ya shafe su da wani abu na laifi, tadhakkaru, nan da nan sai su tuna Allah, sai su tuna da Allah, sai su nemi gafarar ubangijinsu, sai su riƙa ganin abin da suke ciki tar, abin da suke ciki na saban Allah ya bayyana gare su cewa saban Allah ne, kuma abu ne wanda zai halakar da su idan ba su tuba ba. To wannan shine bambancin wanda yake fasiki da kuma mai takawa. Don haka Allah subhanahu wataala a nan bai ce waɗanda suke takawa ba su ne alladhina la yaf'aluna al-fawahisha aw la yazlimuna anfusahum. Ba haka Allah ce ba. Cewa alladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, tabbatar da cewa sukan iya fadawa cikin waɗannan abubuwa guda biyu. Sai dai yayin da suka fada ciki to ba sa tsayawa su ci gaba da wannan abu, ko kuma wato su doge akan wannan abu. A'a, nan da nan suke farfadowa, zukatansu su farka, su koma ga Allah da tuba da istighfari, su koma ga Allah da tuba da istighfari. Da zaka kwatanta waɗannan da wanda yake aikata laifi amma baya son ma ya ji cewa laifi yake yi, sai kaga yana yin wata mu'amala wacce a cikinta akwai saɓawa Allah. Aka ce to kai tambaya mana, wannan mu'amalar da kake anya kuwa kaga ni ka ja min matsala, ka bari sai an gama komai, in ma tambayar za mu yi mu bari sai an gama, tunda dai akwai ƙofar tuba. Kaga wannan itirafi, wato kai kirari da laifinka a nan duniya, ka yarda cewa kayi laifi, to wannan sababi ne da zai sa Allah ya gafarta maka. Ka yarda cewa kayi laifi shi a gurin Allah abu ne da zai sa ya gafarta maka, yafe maka. Sabanin mu'amalar ɗan adam, shi so yake maka yadda kayi laifin dan ya samu kama ka da hujja. Saboda haka zai tsitsiye ka sai ka tabbatar masa da kayi laifin. Wani lokaci ma baka yi laifin ba, amma so yake ya yaba maka shi ƙarfi da yaji, ya kama ka da abin da baka yi ba. To shi Allah idan ka ce ma kayi laifin, to lokacin ne ma shi zai maka afuwa, ka yarda cewa kayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake cikin sahihaini kissar na Aisha radiyallahu ta'ala anha, lokacin da ta aka jefe ta da kazafi, cikin Annabi yake cewa innal abda idza tarafa bi dhanbihi thumma taba ila Allah taba Allahu alaihi. Wato bawa idan ya yarda yayi laifi sannan ya tuba, sai Allah ya karɓi tubansa. Amma mutum ya dage akan cewa shi ba laifi yayi ba, to wannan shine zai zama masa matsala a gurin Ubangiji. Sannan Allah subhanahu wata'ala sai ya ambaci sakamakon waɗannan masu irin wannan ɗabi'a, masu irin wannan wato sifofi, sakamakon da za su samu a wurin Allah. Sai ce ula'ika jaza'uhum magfiratu. Duk da cewa a farkon ayar Allah ya faɗi sakamakon su, cewa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi samawati wal ardi u'iddat lil muttaqin. Arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Kaga Ubangiji ya ambaci sakamakon shine samun gafara, sannan da samun aljanna wacce faɗin ta faɗin samai da ƙasa. Amma duk da haka Ubangiji sai sake nanata sakamakon, sai ce ulaika jazaohum magfiratun min rabbihim. Waɗannan sakamakon su tace wata gafara ta musamman daga ubangijinsu, wa jannatun, da aljannatai, gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, da ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin ta. Wa ni'ma ajrul amilin, ma dalla da ladan masu aiki dan Allah. Wato Allah subhanahu wataala ya ce ulaika, waɗancan, aka yi amfani da ismul ishara lil ba'id da nuna girman darajar su. To waɗannan masu babbar daraja, masu girman daraja, masu ƙololuwar daraja, jaza'uhum, sakamakon su, sakamako ne wanda yake mai girma, wanda yayi daidai da irin abin da suka sifanta da shi na kyawawan ɗabi'u, da irin abin da suka aikata na kyawawan halaye. Da farko Ubangiji subhanahu wataala zai musu gafara. Gafara shine Ubangiji subhanahu wataala ya sitirce zunubansu, ya ɓoye musu zunubansu. Yayin da aka zo ranar alkiyama, Allah subhanahu wataala ya tashi musu hisabi, to zai ainihin ɓoye zunubin nasu, ba za a yi musu terere ba a gaban halittu. Game da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa hadisin Abdullahi dan Umar, lokacin da Allah zai kirawo bawan sai keɓe da shi, ya riƙa tuna masa laifuffukan da yayi, ba kai kaza ba, ba kai kaza ba, yana cewa yayi, na yi na Ubangiji na yi, ba kai ne rana kaza kai kaza ba, ce na yi. Har sai lokacin da bawa ya riga ya sakankance, ya tabbatar da cewa kawai da an gama wannan tsiyan, to cewa za a yi khuzuhu fagulluhu. Ya riga ya fitar da tsammani, tunda dai gashi ga Ubangiji, Ubangiji yana yuqarriruhu bi dhanbihi, alam taf'al kaza, alam taf'al fi yawmi kaza kaza, rana kaza baka yi kaza ba, ce na yi, rana kaza baka yi kaza ba. To sai Allah subhanahu wataala ya ce na suturta ka a can a duniya, ba wanda ya san kai waɗannan laifukan, a nan ma zan suturta ka. Wannan ita ce gafara, a rufe maka laifinka ba tare da wani ya gani ba, ballantana ka ji kunya.
Waɗannan da suka sifantu da irin waɗannan sifofi masu kyau, Allah ce zai suturta musu laifuffukan su ranar gobe kiyama, kuma zai yafe musu, babu maganar a kama su da laifi. Don haka kaga sun kuɓuta daga abin da suke tsoro. Sannan kuma sakamako na biyu, jannatun tajri min tahtiha al-anhar, gidajen aljanna waɗanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin bishiyoyinsu, itatuwansu da manya-manyan gine-ginensu na alfarma, ƙoramu iri-iri wanda suke gudana ba wai a cikin rami, ba wai a rami ba ko a wani kwazazzabo, a'a, haka suke gudana a ƙarƙashi, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake cewa anharuha fi ghairi ukhdudin jarat subhana mumsikuha an al-faydani. Yace anharuha, ƙoramin gidan aljanna, fi ghairi ukhdudin jarat, ba cikin rami suke gudana ba, ba cikin wani gulbi suke gudana ba, amma kuma Ubangiji ya riƙe su ba sa ambaliya, ballantana su ci gidaje ko su ci mutane ko su yi ɓanna. Su ne waɗannan ƙoramu guda huɗu da Allah subhanahu wataala ya ambata: masalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min 'asalin musaffa wa anharun min asalin musaffa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce masalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin. A cikin aljannar da Allah ya yi wa masu takawa alkawarinta akwai anharun, ƙoramu na ruwa wanda yake ba gurɓatacce ba, wa anharun min labanin, wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, da kuma ƙoramu na nono wanda ɗanɗanansa bai canza ba. Sannan wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin, da kuma ƙoramu na giya mai daɗin kwankwada ga masu sha, ga abin nan mashaya. Sannan kuma wa anharun min asalin musaffa, da kuma ƙoramu na ainihin tatacciyar zuma. Waɗannan ƙoramu guda huɗu haka za su riƙa gudana ta ƙarƙashin itatuwa da manya-manyan gine-gine na gidan aljanna. To wannan sakamakon su ne. Sannan kuma khalidina fiha, masu zama a cikin ta ne dindindin, ba sa buƙatar canji, ba sa buƙatar su musanya gurin zama. Ɗan adam duk irin ni'imar da yake ciki sai ya riƙa hango wata wadda ta fita shi. A nan rayuwar mu ta duniya haka take. Da irin abin da yake da shi in ya je ya gana wani sai ya rena nasa, sai ya riƙa fatan ina ma zai samu irin wancan. Saboda haka ba zai taɓa gamsuwa ba, matuƙar zai ga wani wanda ya fi nashi sai ya yi sha'awarsa. Amma a gidan aljanna ba wannan, kowa je yake tashi ta fita kowa. Don haka kuma baya buƙatar a canza masa, la yabghuna anha hiwala, ba sa buƙatar canji, wannan yayi musu. To kaga sun kuɓuta daga abin da suke tsoro, shine waccan gafara da Allah ya faɗa. Sun kuɓuta daga abin da suke tsoro. Allah ce ulaika lahum jazaohum maghfiratu min rabbihim, abin da suke tsoro sun kuɓuta, sannan kuma sun samu abin da suke ƙauna, sun samu abin da suke fata, ita ce samun gidan aljanna. Allah ce wa ni'ma ajrul amilina, ma dalla da ladan waɗanda suke yin aiki dan Allah, waɗanda suke yin aiki dan Allah. Menene ladan su? Shine samun gafara, sannan kuma da dawwama a cikin gidan karamci, gidan aljanna. Babu shakka wannan yabo ne da Ubangiji subhanahu wata'ala yayi ga waɗannan mutane da kuma irin ladan da ya tanadan musu. Waɗannan ayoyi duka suna daga cikin hujjojin Ahlus sunna, Ahlus sunnati wal jama'a, akan cewa ayyukan mu kyawawa waɗanda Allah ya wajabta mana mu yi ko ya haramta mana mu daina muka daina, suna cikin sifar imani, min musamman iman. Imani kamar yadda muke cewa firici ne na harshe, sannan aiki ƙuduri ne na zuciya, sannan kuma aiki ne na gaɓoɓi. Harshe in harshe wato in zuciya ta ƙudurce sai harshe ya furta, sannan kuma gaɓoɓi sun aikata. Waɗannan shika-shikai guda uku su ne shika-shikan imani. Da ana son mutum ya zama mumini to sai ya haɗa waɗannan duka. Wannan ayar tana nuna mana cewa imani ba zai tabbata ba sai da ayyuka na ƙwarai, sai da kyawawan ayyuka, sannan imani yake cika.
Idan babu kyawawan ayyuka, to imani yana ja da baya, yana zuƙewa. Za mu ga Ubangiji subhanahu wataala a nan ya ambaci masu taƙawa, sai ya faɗi ayyukansu. Uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas, har zuwa ƙarshen ayoyin da muka karanta. Sannan a cikin suratul Hadid Ubangiji ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka ardi as-sama'i wal ard, sai ce uiddat lil ladina amanu billahi wa rusulihi. Kaga a nan a suratul Hadid sai Allah ya ambaci cewa wannan aljanna wacce faɗinta shine faɗin sama da ƙasa, an tanade ta ga waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa. Kaga a nan sai aka ambaci imani da Allah da manzansa. Sannan a can kuma sai aka ce uiddat lil muttaqina, sai aka faɗi sifofinsu waɗanda su ne waɗannan kyawawan ayyuka waɗanda za su yi da dukiyarsu da wanda za su yi da gangar jikinsu. To wannan sai yake nuna maka cewa muttaquna, masu imani, su ne waɗanda suka sifantu da waɗannan ayyuka. Waɗanda suka sifantu da waɗannan ayyuka su ne muminai. Wannan shine abin da yake tabbatar maka da cewa ayyuka na ƙwarai suna cikin sifar imani. Sannan sai Allah ya ci gaba da cewa qad khalat.
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
To ya saka. Allah ce qad khalat min qablikum sunan. Wasu sunnoni sun gabata, sun wuce a gabaninku. Fasiru fil ardi, don haka ku yi tafiya a cikin ƙasa, a bayan ƙasa. Fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Sannan ku duba ku ga yaya ƙarshen al'amarin masu ƙaryatawa ya zamanto. Wannan aya lallashi ne Ubangiji subhanahu wataala yake wa mu'minai akan abin da ya same su a Uhudu. Wanda kuka sani cewa a Uhudu mutane sun samu, wato mu'minai sun samu matsala da Allah ya jarrabe su, aka kashe wasu daga cikin su, wasu da dama daga cikin suka ji rauni sanadiyar wani umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka saba. Saboda yaƙin bai zo musu yadda suke tsammani ba ko yadda suka yi fata, saboda wannan tangarda da aka samu daga wani ɓangare nasu. To shine a nan Ubangiji subhanahu wataala yake lallashin su, yake kuma ƙara musu ƙarfin gwiwa, yana ƙara ƙarfafa musu gwiwa, sannan yana musu bishara dan ya ƙara farfado da su, kada zanto daga wannan lokacin kuma sun yi sanyi sun karaya. Sannan Ubangiji yana tuna musu ko yana ambata musu wasu hikimomi manya-manya da suke cikin aikinsa, wanda muka sani ayyukan Allah duka cike suke da hikimomi manya-manya, wanda idan bawa ya tsaya ya yi nutsu zai ga cewa duk wani aiki na Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifantu da hikima, babu wani abu da Allah yake babu hikima a cikinsa. Don haka akwai hikimomi da take sawa wani lokaci kafirai su yi nasara akan muminai, kamar yadda su ma wani lokaci suke yin nasara akan kafirai. To akwai hikimar da ta sa Allah subhanahu wataala yakan sa abin ya zanto haka, yau gare su gobe ga wasunsu, yau gare su gobe ga magabtansu. Sannan wannan ayar Ubangiji subhanahu wataala yana haɗa mana abin da ya wuce a can baya gabanin wannan al'umma, abin da Allah ya aikata a cikin al'ummomin da suka gabata, sannan ya haɗa mana da abin da ya aikata a wannan al'umma, wanda shine kuma zai ba mu natijar abin da za mu iya ganewa a nan gaba. Don sunnonin Allah iri ɗaya ne. Sunnar Allah a cikin halittunsa, sunanul ilahiyya al-ijtima'iyya ko kuma al-muta'alliqati lil bashar, sunna ɗaya ce, ba ta canzawa. Tun sanda Allah ya halitta duniya haka take kuma ba ta canza ba. Akwai sunanullahi al-kauniyya wanda suna canzawa, sunnonin Allah na halitta. Allah yakan canza sunnarsa ta halitta, amma sunnarsa da take da alaka da rayuwar ɗan adam sunna guda ɗaya ce, tunda ya kafa duniya kuma har ka za ta tafiya har Allah ya daɗe ƙasa. Amma sunnar Allah al-kauniyya wannan tana canzawa.
Shi yasa Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa akwai sanda rana za ta hudo daga sunnar Allah. Muka sani rana tana hudowa ne daga gabas ta faɗa a yamma, amma akwai lokacin da Allah zai canza wannan, ta fito daga yamma ta faɗa abin. Sunnar Allah alkauniya, idan ka sa wuta ka sa mata abu za ta ƙona shi, amma Allah ya canza wannan sunnar ga wasu bayinsa na ƙwarai kamar Annabi Ibrahim alayhi salam, kamar Abu Muslim al-Khawlani, wasu daga cikin bayin Allah da aka sa su a wuta bata ƙona su ba. Sunnar Allah kauniya, idan mutum ya shiga ruwa mai zurfi cinye shi yake, amma Annabi Musa Allah subhanahu wataala ya sa ruwa ya kekashe, ya dare biyu, ya hanya ya wuce. Saboda ita sunnar Allah kauniya Allah yana iya canza ta. Yadda Allah yake samar da mutum daga namiji da mace, ya canza akan Annabi da Adam, ya canza akan Annabi Isa, canza akan Nana Hawwa. Yayi wannan halitta ba uwa ba uba, wannan halitta da namiji ba mace, wata halittar kuma daga mace ba namiji. Wannan duk sunan kauniya ne. Sunan kauniya suna iya yumkin an tatakhallaf, amma as-sunanullahi al-ijtima'iyya al-muta'alliqatu bil bashar wannan tana nan. To shine a nan Ubangiji subhanahu wataala yake ba su darasi akan sunnar Allah, yake cewa qad khalat min qablikum sunan, sunnoni sun gabata sun wuce gabaninku. As-sunna da larabci tana nufin at-tariq, hanya, hanya mai kyau ko mara kyau da ana kiranta sunna. Kamar da Annabi yake cewa man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu la yanqusu min ajrihi min ujurihim shay. Wa man sanna fil islam sunnatan sayyi'a falahu wuzruha fa'alayhi wuzruha wa wuzru man amila biha ba'dahu la yanqusu dhalika min awzarihim shay. To kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da kalmar sunna a wuri abu mai kyau da kuma abu mara kyau. Ce wanda ya sunnanta sunna mai kyau, wanda ya sunnanta sunna mai kyau, to yana da ladansa, yana kuma ladan wanda ya aiki da wannan sunnar har zuwa tashin alkiyama ba tare da wani abu na ladansa ya ragu ba. Sannan wanda ya sunnanta sunna mummuna marar kyau, shi ma yana ɗauke da laifin da alhakinta da alhakin waɗanda suka yi koyi da shi a cikinta har zuwa tashin alkiyama ba tare da wani abu na alhakinsu ya ragu ba. To kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da kalmar sunna akan abubuwa guda biyu mabambanta, ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau, da yake nuna cewa kalmar sunna tana zuwa da wannan ma'ana, tana zuwa da wannan ma'ana. Akan ce fulanun ala sunna, wane yana kan sunna, ce wane dan ahlus sunna ne, ana nufin yana kan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu a kansa. To yana bin tafarkin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu shi da sahabbansa a kansa. Ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, ku riƙe sunnata, ku riƙe sunnar halifofi na shiryayyu. Wato ku bi tafarkin da nabi, ku bi hanyar da nabi, ku bi hanyar da sahabbai na suka bi. Ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani subhanallahi wa ma ana minal mushrikeen. Saboda haka ita sunna ana nufin hanya da mutum zai zo da ita, sawa'un ta kasance mai kyau ce kamar sunnar da annabawa suka zo da ita, kamar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, wannan sunna ce mai kyau. Sunna mara kyau, a mutum ya zo da wani abu kirkirarre sabo a addini, ya zo ya koya wa mutane a matsayin addini kuma su ci gaba da aiki da shi, to shi ma yana da wannan laifin. Saboda haka wannan shine ma'anar sunna a lugha. An ce sunnatullahi ana nufin adatuhu, adatuhu aljariya bi qadarihi fi khalqihi, al'adar Ubangiji da take gudana a cikin halittarsa, al'adar da take gudana a cikin halittarsa. Kamar yadda muka faɗa, sunna iri biyu ce ta Allah. Akwai sunna kauniya, Allah subhanahu wataala ya gudanar da yana gudanar da halittarsa akan wani tsari guda ɗaya. Kamar yadda aka sani, sunnar Allah wajen samar da ɗan adam, samar da shi daga mace da namiji, zai zo duniya bai san komai ba, wa akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Allah subhanahu wataala yayi maka iji da gani da hannu, kowanne ya bashi aikin da yake yi. Wannan duk sunna ce kauniya, sunna ce kauniya. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya sanya abinci da in kana jin yunwa in ka ci ka koshi, ya sanya ruwa in kana shan kishi ka sha, ya sanya wani abu da zai iya sa ruwa yayi zafi ko yayi sanyi kamar yadda muka sani. Duk wannan sunna ce Kauniya. Ita sunna kauniya ta kowa da kowa ce, tana aiki akan kowa da kowa daidai wa daida, babu bambanci. Kuma wanda ya fi dagewa a wajen saninta shi zai fi morarta, shi zai fi morarta. Shi yasa waɗanda suka fi dagewa wajen bincike akan abin da ya shafi sararin samaniya, abin da ya shafi wato halittar ɗan adam, wasu halittu na ɓoye, su suka fi morarta. Babu bambanci tsakanin musulmi da kafiri a nan. Haka duk wanda ya nemi ya riƙe, ya yi riko da asbab ɗinta, to zai same ta. Wannan sunna ce kauniya. To ba ita ce matsala ba, sunna al-ilahiyya al-ijtima'iyya wadda take da alaka da al'ummomi, da yadda Allah subhanahu wataala yake bawa al'umma ɗaukaka ko yake bawa al'umma ƙasƙanci. To ita wannan ba ta canzawa, ita ce ba ta canzawa. Abinda ya faru a baya shi zai faru yanzu, kuma shi zai faru dan gaba har alkiyama ta tashi. Shine a can gaba za ga tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, kwanakin ne Allah zai ta jujjuya su. Kuma duk abin da aka hada a baya ya ba da wata natija, duk sanda za a hada irin wannan natija zai bayar, ba za ta canza ba, ba ta canza ba. Shi yasa ake cewa abin da ya gyara na baya shi zai gyara na yanzu. Kada a zaci cewa yanzu akwai wata hanyar da za a gyara mutane ba irin wacce aka gyara su a baya ba. Sannan duk abin da ya samu waɗanda suka yi wa Allah tawaye a baya, suka yi masa rashin kunya, to kuma zai iya samu. Kada ku kanku daban, kuma kuna nan a ƙarƙashin wannan sunna ta Ubangiji. To shine a nan Ubangiji subhanahu wataala yake maganar wannan sunnar. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, Al-Izz ibn Abdussalam yana cewa sunnatullahi tariqatuhu as-salifa fi nasri rusulihi wa awliyaihi ala a'da'i. Sunnar Allah ita ce hanyar sa da ta gabata, yadda yake bawa manzanninsa nasara, yake bawa masoyansa nasara akan makiyansa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, wanda ke cikin Majmu'ul Fatawa, yana cewa was sunna hiya al'ada allati tatadammanu an yuf'ala fi ath-thani mithlu ma fu'ila bi nadhirihi al-awwal. Wato sunnar Allah ita ce al'adarsa wacce ta ƙunshi Allah subhanahu wata'ala yayi wa na biyu abin da yayi wa na farko irinsa, abin da yayi wa na farko irinsa, na biyu ma yayi masa irinsa, saboda abin da suka yi kamanceceniya da shi. Shi yasa Allah ya umarni da al-i'tibar, ya ce fa'tabiru ya ulil absar. Allah ya maganar Banu Nadir da yadda ƙarshen su ya kasance a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. To ƙarshe sai Allah ce fa'tabiru ya ulil absar, ku ɗau izina, ku ɗau izina, ku ɗau darasi ya ku masu hankali. Saboda haka duk abin da ya faru a baya, idan ka ce zaka bi irin wannan hanyar da ta samu ƴan baya, da ƴan baya suka bi, to abin da suka iske shi mutum zai iske. To shine a nan Ubangiji yake tuna musu wannan sunnar, tunda an shiga yaki tsakanin musulmi wanda ba musulmi ba. Gashi Allah subhanahu wataala ya musu alkawarin nasara akan waɗanda suke ba musulmi ba. Wala qad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahsunahum bi iznihi. Saboda haka sun ya cika musu alkawari, sun zo suna ta kashe kafirai da izininsa. Annan al-iznul kauni, Ubangiji ya ba su wannan damar saboda alkawarin da ya musu cewa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amr wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wallahu dhu fadlin 'ala al-mu'minin. Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya musu ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Ya cika muku alkawarinku, wannan alkawarin da ya na cewa in dai kuka riƙe abin da ya ce ku riƙe, to ba za a ci galaba akan ku ba. Amma in kuka saki, to kuma a lokacin Ubangiji zai ƙyale ku. Saboda haka sai lokacin da kuka yi rauni, kuka shiga jayayya da gardandami, wasu ce a tsaya, wasu ce ka a tsaya, wasu ce kaza, wasu ce kaza, har ƙarshen abin da ya faru ya faru, wanda za mu zo kissar nan gaba insha Allah. To a nan Ubangiji yana gaya musu cewa to irin wannan sunnonin sun gabata a baya, wanda Allah subhanahu wataala yake ba wa mu'minai nasara a wani lokaci, a wani lokaci kuma ka nuna min lokaci ne? Yawa. A wani lokaci kuma ya ba wa kafirai nasara a kansu. A wani lokaci kuma Allah ya ba su nasara akan mu'minai. To wannan yana daga cikin sunnonin Allah. Yana daga cikin sunnar Allah subhanahu wataala, da yadda azzalimi ya ƙarfafa, ya buwaya, ya gawurta, ƙarshen shi dai zai gushe, ƙarshen shi zai je ƙasa. Duk irin yadda ya kai Ƙololuwa wajen zalunci, wajen ƙarfi, wajen isa, wajen gawurta, to wata rana zai je ƙasa, kuma aƙiba za ta kasance ga masu taƙawa su kaɗai. Yana daga cikin sunnar Allah, Ubangiji subhanahu wata'ala wani lokaci yakan jinkirta wa kafirai, ya musu talala har sai lokacin halaka su yayi, sannan Ubangiji ya kama su, ya halakar da su, ya tsirar da muminai. Wannan duka misalai ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba da su a baya, wa qad khalat min qablikum al-mathulat, kamar da Allah ya faɗa. Irin waɗannan uqubobi sun riga sun gabata da Allah ya yi wa kafirai. Saboda haka in lokacin kama su yayi, to kuma babu abin da zai iya kuɓutar da su. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnatallahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika al-mubtilun wa khasira hunalika al-kafirun. Allah subhanahu wata'ala ya ce imanin su bai zamo zai amfanar da su komai ba yayin da azabar mu ta zo musu. Wato lokacin da azaba ta zo musu gadan gadan dan su ce sun yi imani, a wani lokacin imanin ba zai musu amfani ba. Kuma Allah ya ce wannan sunnar sa ce, sunnar Allah ce wacce ta riga ta gabata cikin bayansa, kuma a nan ne kafirai suka yi asara. Saboda haka wannan sunna ta Ubangiji ita ce waɗannan ayoyin da za mu karanta har zuwa ayoyin gaba insha Allah za mu ga yadda Ubangiji subhanahu wataala yake ba wannan al'umma darasi, kuma ya haɗa bayanta da gabanta. San abin da ya faru a baya to zai ci gaba da faruwa. In nasara ce za a ci gaba da samun nasara, in kuma hazima ce, karaya ce, abin da ya jawo aka samu karaya, to za a ci gaba da samu matuƙar za a bi wannan tafarki. Za mu dakata a nan saboda lokaci. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.